Shekunnai, malamai, shugabanni, ‘yan uwana almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, ni dai abubuwan da Dr. Muhammad Famin Talha ya faɗi, sai dai in ce Allahumma ja'alni fawqa ma yadhunnun waghfir li ma la ya'lamun. Amma dai ni wallahi ban kusa da wannan abubuwan da ya faɗa ba ko kusa. A soyayya cikin Allah subhanahu wata'ala babu abin da ya fita. A wannan idan za mu yi ta magana a kai, dukan kuma za ku koyar da mu. Ni kaina ban sanya aka yi na zo wajen nan ba. Kamar yadda ban sanya aka yi na zo Gusau ba. Kawai na dai ganni a Gusau, kuma kawai na ganni a wannan wajen wannan masallaci mai albarka. Amma a dukkan tunanina ban zaci akwai yiwuwan zan iya fitowa in taho ba, saboda yanayin jiki da yanayin halin da ake ciki. A zan ban san me zan faɗi ba, amma dai haɗuwa na masoya ba za a rasa abin faɗa ba, komin ƙanƙantansa. Lura da mafi yawan waɗanda suke nan matasa ne. Ina tuna mana amanar addinin Allah tana wuyan mu, watan wuyan matasa fiye da kowa. Matashi a wannan zamanin akwai tahaddiyat, wato akwai ƙalubale masu yawa ƙwarai da gaske da suke fuskantarsa. Ƙalubalen da yake fuskantar addini, mutane sun daɗe suna neman mafita. An daɗe, zan maku magana mai ɗan alaƙa da falsafan tarihi. An daɗe mutane kullum suna ganin kamar mafita na cikin jiya. Kullum suna ganin kamar mafita na cikin jiya. Ba komai yake sa ɗan adam kallon haka ba, sai dalili biyu. Dalili na farko, yanda ake ba da labarin jiya a ɗabi'an ɗan adam mai labari, ya saba ya tankaɗe duk datti ya baka nagartaccen gari, ya tankaɗe ƙasa ya baka garin in yana baka labarin jiya. Saboda Allah subhanahu wata'ala a cikin ni'imarsa ya yi wa ɗan adam ni'ima na saurin mantawa, mantuwa. Ita kanta mantuwan nan ni'ima ce mai girma daga cikin ni'imomin Allah. Sai Allah subhanahu wataala ya taimake ka cikin, in zan baku misali a aikace yanzu, a aikace sai in baku misali da gwamnatoci na siyasa. Kowace gwamnati ake ciki sai ka ji kamar ba gwamnati da ta kai ta matsala. Da ta tafi sai ka riƙa jin dama wancan ta dawo. Ko jiya. To ɗan adam kullum yana ganin mafita a matsalarsa a cikin jiya. Amma ina so in gaya mana wani abu. Ko a tarihin musulunci mafi haske, mafi haske, a tarihin da musulunci yayi yana jagorantar al'umma, idan ana neman abin da ake ce ma al'asru zahabi, watan zamani wanda ya fi kusa da kamala, duk yadda ka tsatsakuro shi ba za ka iya haɗa fiye da shekara 100 ba. Duk yadda ka tsatsakuro shi, rayuwan sarki wane, rayuwan sarki wane, shugaba wane, ba za ka iya haɗa fiye da shekara 100 ba. Don haka neman mafita a ganin jiya kullum, wato hankali ta koma kullum tana tunani a jiya, tunani ne mai kyau ta wata fuska, ta fuskan istilhamin mafi kyan abin da muke da shi a jiya domin haskaka yau ɗinmu da gobenmu. A wannan fuskan abu mai kyau ne, amma mafi yawanmu muna rayuwa ne ta fuskan wato hanin ilal madi.
Maganar na da wahala, ban san, amma dukan ku malamai ne. Dukan ku malamai ne masana, kila ma duk kun fi ni bincike cikin waɗannan abubuwa, saboda za ku fi ni ganewa. Ta fuskan hanin ilal madi, watan kullun kai irin da Bahaushe ke ko tuna bara nan, kullun kai da ma dai jiya ta dawo yau. To wannan baya warware komai cikin matsala. Ina fatan mun fahimta. Baya warware komai cikin matsala. Ba a yi jiya ba, ba a yi jiya ba a rayuwarmu, kawai sai dan ya zama mana darasin da za mu haska gobenmu. Ina fatan mun fahimta. Ba a yi mana jiya ba, sai kawai dan ta zama mana darasi da za mu haska gobenmu da ita. Amma maganan mu ɗauko ta mu maida ta yau ɗinmu ko mu maida ta gobenmu bai taso ba. Mun fahimci wannan? Yasa muke ganin shugabanninmu a makarantar musulunci wacce, amma dai ba zan shiga cikin wannan kacaniyar ba, tana da wahala. Amma dai wani karatu ne mai yawa cikin ku wanda ya karanta littafin Muhammad Sa'id Ramadan Al-Buti, As-Salafiyatu marhalatun zamaniyatun mubarakatun la madhhabun islami, to zai fahimci abin da nake so in ce. Wasu sai suna ganin halli a cikin matsala, halli ne na siyasa, halli ne na siyasa, wata a sami shugabanni nagartattu. In an sami shugabanni nagartattu, komai zai gyaru. Ba tare da shiga cikin tafasil ɗin wannan ba, babu kokonto shugaba, samun nagartaccen shugaba rahma ce daga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma babu shakka samun shugaba nagartacce yana zama dalili, kamar yanda yake cikin athari mai ƙarfi, inna Allaha yaza'u bis sultani ma la yaza'u bil Qur'an. Wannan gaskiya ne. Shugabanci muhimmi ne, amma mai da hankali akan shugabanci tare da girmama da wanda wannan tawajjuh din, irin tawajjuh din al-Ikhwanul Muslimun da duk wanda suka bi tawajjuh irin nasu a faɗin duniya, tare da dukkan girmamawa ga wannan tsarin, ga wannan tunanin, gaskiya ba shi ne mafita ba, ba shi ne mafita ba. Domin duk koyaya ba za ka taɓa samun shugaba duk da bai inganta ba, amma ma'anansa ingantacce ne. Kama ta kununa yuwalla alaikum, kaifa ma takunu yuwalla alaikum. Duk yanda kuka kasance, haka shugabanninku za su kasance. Domin shugaban daren safiyar gobe ba za ta taɓa zuwa ba sai ta daren yau. Ko tana da wata hanya banda daren yau safiyar gobe? Saboda haka ba wani wanda zai zama shugaba gare mu sai ɗaya daga cikinmu. Ko? Sai ɗaya daga cikinmu. Saboda haka mafita ta siyasa, na'am, mafita ce, amma ba ita ce halli ga matsalan ɗan adam ba. Wasu za su kalli doka, doka ce ai mafita kawai a ɗabbaka alƙur'ani, a aiki da alƙur'ani. Kalman aiki da alƙur'ani kalma ce mai faɗi, kalma ce mai faɗi. Wallahi gaskiya ne, mafita yana cikin aiki da alƙur'ani, ko mafita tana cikin aiki da alƙur'ani, amma kalmar nan tana da faɗi. Don mene? Domin aiki da alƙur'ani akan ɗaiɗaiku, wato ni na yi aiki da alƙur'ani a rayuwata tsakanina da kaina, rayuwata tsakanina da iyalina, rayuwata tsakanina da maƙotana, kai kai aiki da alƙur'ani a wannan matakan har a kai zuwa ga aiki da alƙur'ani a matakin doka. Shi doka shi ne ƙarshen abin da yake zuwa don tabbatar da ginin al'umma. Kar ka ɗauka manufa ne na addini, shi kenan kawai a zo a ce ga alƙur'ani ya zama constitution, duk wanda ya sata a yanke hannunsa, duk wanda ya zina a jefe shi, duk wanda ya kaza. A'a, Wannan ba manufa ba ne, ba manufa ba ne cikin addini. Shi ya sa ma za ka ji manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mutum zai ga mutum yana zina, ya kamo shi, ya kawo shi, ya shaidan zina, ya tabbatar. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, da Allah kalle ka, da ka sani ka sa riganka ka kare shi, ya gama ya istighfari. Ashe ba kafa mutum zai zo yana itirafi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na waigawa, yana na yi zina a tsarkake ni, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana waigawa, ba ya so ya ji shi. Da ya dai matsa yana kewaye, ya ce a'a, kila dai ka dan shashafa ne, kila dai kayi kaza ne. Ana neman masa mafita ko yaya ya samu ya fita, ba sai an tsabbaka mashi haddin zinan ba. Ko aka je wannan aka tsabbaka mata haddin zinan, jininta ya fita, ya taɓi wani cikin masu jifanta, ya afon kafin nan wani ya zo ana tsabbaka haddin zinan, ya ji zafin dutse zai gudu. Shi fa wannan mai jujjuya wanda ake jujjuya ma, ya ji zafin dutse zai gudu, aka bi shi aka jefe shi. Aka zo aka faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da kun sani kun ƙyale shi da ya gudu, da ba ku bar shi ba, ko kuma sai kuma ku bi shi, sai dai kun jefe shi, kun kashe shi. Sata, mutum ya sata a yanke hannun shi ba manufa ce ta shari'a ba. Halli ne na ƙarshe. Shi ya sa, kuma wannan ba wai mafita yana cikin tsabbaka wannan ba ne, domin ai satan da shari'a ke kira sata, akwai nau'o'in sata 1001 da suka fi shi muni. Ko? Akwai nau'o'in sata 1001 da suka fi shi muni da shari'a ba ta yi hukuncin yanke hannu a kansu. Saboda ashe yanke hannun ɓarawo, kuma shi yasa za ka sayi na Umar kawai amul maja'a sai ya ce shikenan ba ma haddin sata. Mutane na cikin matsanancin fatara. Da haka ma ɗauke haddin ba za a yi ba ma. Ina fatan muna fahimta. Saboda haka hudud, mutum ya yi kaza, a yi mashi hukunci kaza, ya yi kaza, shi ma sashi ne na ginin al'umma, sashi ne na mafita. Amma asali ma abin da ake nema ba a so a iso nan ba. Idan da kowa zai wajibinsa, ba ma abin da zai kawo mu nan. Ina fatan mun fahimta. Idan da makoci zai tashi da haƙƙinsa akan makocinsa, uba zai tashi da haƙƙinsa akan ɗansa, shugaba zai tashi da haƙƙinsa akan waɗanda suke ƙarƙashinsa, haƙƙinsa yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura masa. Da me ya kai ma maganan ai sata a yanke hannu? Me ma ya kai mu maganan yanke hannu? To haka ashe kaga alhallul qanuni halli ne, amma shi kadai baya warware matsala. Wasu za su ce mafita shine a gyara zuciya, kowa ya gyara zuciyarsa, a tsarkake zuciya. Haka ne, shine alhallu at-tazkiyawi, idan nisbar ta inganta, watan ta inganta a harshen Larabci. To, mafita ne babu shakka, kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha. Babu shakka gyaran zuciya mafita ne, amma gyaran zuciya shi kadai baya tsaida rayuwa cikin al'umma. Shi yasa za mu ga mutumin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ma adallatil hadra'u wala aqallatil ghabra'u asdaqa lahjatin min Abi Dharr. Wannan mutumin da yake da wannan sifar ta tsarkaka, Amma zai zo wajen Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana son a bashi daman shugabanci cikin al'umma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi innaka la tasluhu. Sai kuma a ɗauki Khalid ibn Walid ad-Dahiya sai a shugabantar da shi. A bar Abu Dharr al-Ghifari. An ce akwai wani tsari na a tactical harbi wanda duk wanda ya kai matsayin karanta al-istratijiyar harbiya a duniya, a kowace jami'a ce ta sojoji, kowace jami'a ta sojoji in za a karanta sai an karantar da kai wannan tactic din na Khalid ibn Walid, wannan tactic din munawa'a din, a ja da baya kaman an ja da baya ga rago ɗin nan, wani tactic nashi a mutane ko yayi. Don haka alhallu taskiyawi juz'i ne na halli, amma ba shi kaɗai ne halli ba. Ha, zuciya za ta iya tsarkaka, amma tajriba ma, ku yi haƙuri sufaye ‘yan uwana almajirai addarawish, ku yi haƙuri, tajriba ta tabbatar, duk da tajriba ta tabbatar da abu biyu, duka zan faɗe su saboda adalci. Tajriba ta tabbatar a duk duniya, duk duniya ba a taɓa tsaida daular musulunci, bari in cire duk duniya, bari in cire duk duniya don mu yarda da juna. A nahiyar Afirka, daga North Africa zuwa nan Sub-Sahara, ba a taɓa tsaida daular musulunci ba tare da sufaye ne suka tsaida ta ba. Bai taɓa faruwa daular musulunci ta tsayu ba a hannun sufaye ba. Ya kamata a je a sami sufaye su ba da sirrin, su ba da password ɗin, su ba da code ɗin. Amma dai tarihi ya tabbatar da haka. Ka je Libya ka sami addaular Sanusiya, ka je Morocco ka sami duka duwal ɗin da aka yi su Murabitun da sauransu, da duk wanda suka biyo bayansu. Ka je a Sahara babba, to shi ma dai ya ƙunshi Murabitun ɗin, ina nufin Mauritania, a Sahara da Biladu Sahara. Ka je wuraren su Senegal da su Mali, ka sami irin su Sheikh Umarul Futi, Allah ya ƙara masa yarda. Ka zo nan wuraren namu, ka sami su Sheikh Uthman ibn Fodi, Allah ya ƙara masa yarda. Ka je ƙasan Kanem Borno, ka sami duka wanda suke jihadi irin su Muhammadu Amin Alkanemi da wanda suka rigaye su da wanda suka zo bayan su. Ka je ƙasan Sudan, ka sami Al-Mahdi. Ka je duk inda zaka samu password ɗin guda ɗaya ne, sufanci. Amma kuma zan faɗi wata magana da ƙila munaqaba da wannan magana. To amma dai ba ina bigire ne na ƙoƙarin taufiki tsakanin akwal ɗin ba, adalci ce ta sa dole in faɗi wannan da na muƙaddima da shi. Amma haƙiƙa ya tabbatar a aikace sufaye ba su iya gudanar da rayuwa, ba su iya gudanar da rayuwa. Suna fifita janibin ruhi ƙwarai akan janibin jiki. Wannan yakan sa suna komawa zawaya da masallatai su kaɗaice, su bar wa fuqaha gudanar da rayuwan al'umma. Saboda tun da aka yi gudanar da rayuwa fuqaha, wato an ce fuqaha ba wai malaman fiqh ahalari da ishmawi da Izziya kawai ba, a'a, fuqaha masanan addini da mu'amala ta rayuwa. In ba dan lalacewan zamani ba, a economists fuqaha ne, masanan management fuqaha ne. In ba dan lalacewan zamani ba, a ƙa'ida duka waɗannan sashin karatuttukan fiqhu ne. Masanan siyasa, political science, fuqaha ne, da sun san shi a musulunci. Duk sashin fiqhu ne, kawai mun tsayar da fiqhun ne a shekara 700 800 da ya wuce, sai muka tsaya iyakan karatunmu ya tsaya a risalar da aka yi ta shekara 1100 da wani abu yanzu. Ita muke karantawa a babin mu'amala, muna son ta warware mana damuwan ƙarni na 21. Akwai aiki.
Ko? Akwai aiki. Su ma a zamaninsu sun kalli rayuwa ne suka saka ta a ƙalab ɗin musulunci, suka musuluntar da rayuwa. Wasunsu a Andalus suka taso. Ila kun fahimci me nake nufi a Andalus, Europe suka tsinci kansu. Daga buɗe Andalus zuwa a sami manyan malaman da in kai rantsuwa sau 1000 a zamanin nan babu irinsu, ba za ka yi kafara ba. Kila ba za ba a shekara 50 ba. Daga buɗe Andalus a sami, yanzu ku kila in aka ce muku irinsu Ibnu Abdul Barri mutanen Andalus ne, irinsu Ibnu Hazm mutanen Andalus ne, za ku yi mamaki ko? Da Andalusawa ne fa. Suna nan, wato za ka cika asfar da sunayensu. Karatunsu ya wuce hankalin mutum, irinsu Ibn Rushd, kun fi sanin shi. Aljadd wal Hafid. To, baka duba, suka nan da nan suka tsara fiqhu yanda ya dace da habarar rayuwar Andalus. Habarar ba ta wasa ba ce. Civilization din a wannan lokacin da yake wajen, ko yanzu mutum Allah ya kai shi Kurtuba, ya je ya ga baƙayansu, muhallafat ɗinsu, zai mamakin ci gaban ɗan adam da ya kai a wancan zamanin. Amma nan da nan suka tsara fiƙihun da ya dace da zamani ya tafiyar da rayuwa. Kai kana nan kana gardama akan hukuncin jalsatul istiraha da ijinu ko da kunuti a asuba a bayyana ko a asirce. A wannan duniyar, duniyar da a kowane shekara, da ana cewa shekara 10, yanzu ya zama a kowane shekara 5, ƙila ma ƙasa da shekara 5, ilim makasid ɗin ɗan adam, watan duk abin da ɗan adam ya sani, duk abin da ɗan adam ya sani zuwa lokacin yana lunkuwa. Duk abin da ɗan adam ya sani kan lokacin, cikin kowane shekara 5 yanzu ilimin ɗan adam gaba ɗaya tun daga farkon tarihi zuwa lokacin yana linka kansa. Kana nan kana jayayya akan jalsatul istiraha. Ai magana kace ai sallah ce, ko kwanan nan aka gama gardama akan hoto, ko ba haka ba? Kila ma ba a gama ba, ko har yanzu ana nan ana yi. Allah ya kyauta, Allah ya gyara mana. Wasu za su kalli halli, solution ga matsalar ɗan adam cikin mabambantan abubuwa ban da waɗannan. Ba zan so in ta maku sardinsu ba, amma abin da nake so in faɗa mana haƙiƙa shi ne hallin matsalar ɗan adam tana cikin gaba ɗayansu. Hallin matsalar ɗan adam tana cikin gaba ɗayansu. Kuskuren da muka yi shine cikin raba ajza'ul jasadil wahid, wata raba sassan jiki guda ɗaya. Sai muka dinga muhimmanta, kowa sai ya muhimmanta wani sashi, kamar dai waɗannan waɗanda suka shiga taɓo giwa ɗin a cikin duhu. Ai mun san kisansu ko? Da wannan ya shiga ya taɓo ƙafa ya ce giwa kamar itaciya ce. Wannan ya shiga ya taɓo hancin nan, dogon hortum ɗin nan, ya ce giwa kamar maciji ne mai ƙarfi. Wannan ya shiga ya taɓo aj a haure ko ƙaho ko duk da abin da za ku kira sunan shi, ya fito ya ce ai giwa wato abu ne mai ƙarfi irin wannan kamar ƙashi ne ko? Wannan ya taɓo, kowa dai da inda ya taɓa a cikin giwa da abin da ya sawwara a cikin giwa. Kowannensu ya yi gaskiya nisbiyan, ya yi ƙarya nisbiyan. Ko ba haka ba? Kowannensu yana da nisba ta gaskiya cikin maganarsa, amma dukansu ba wanda ya faɗi gaskiya kamar yadda take. Sura yan uwa, lokaci ya wuce da za ku tsaya a matsayinku na al'umman musulmi kuna jayayyan ɓangaranci, ɓangare na, ƙungiya ta, jama'a na, Mu muka fi, mu ne da gaskiya, ku ne a ɓata. Idan wasu a wani lokaci sun yi wannan, suna da daman yi, yanayinsu, haƙiƙansu ba mu haddada ba ce. Saboda babu laifi in suka yi wannan, suna da uzuri. Kamar alfiqhul ara'aiti ne, lokacin da mutanen Iraki suka sami lokaci suka zauna, daula ta bazu, suka yi ta fiqhun ara'aitiya. Mun san ta ba? Ara'aita, ara'aita, ara'aitan nan da suka yi ta yi, suna hayyalo abubuwan da gairu warida a hankali. Lokacinsu yana ba da daman wannan ne. Ko? Amma idan da lokacin na jihadi ne irin na Abdullahi ibn Mubarak da abokinsa da ya aiko mashi mashahid ɗinsa bainal haramaini, ya mayar masa da amsan: "Ya abidal haramaini, law absartana la arafta annaka bil ibadati tal'abu." Ko? Man kana yahdibu bid-dumu'i khududahu fa nuhuruna bidima'ina tatahaddabu. Halli yana cikin ɗaukan tsarin musulunci gaba ɗayansa a matsayinsa na addini gaba ɗaya. Ya ke uwa, addinin musulunci ba ya da wani ilimi da ya fi wani. Duk wannan bayanai ne kawai za a yi ta maka da mu irina ba zai gane ba. Ilimi na samun fifiko ne a addini. To wai ma, me yasa Alƙur'ani yake yawan maimaita abu? Za ka ce muhimmancinsa, ko ba haka ba? To ka koma cikin Alƙur'ani ka ga a cikin ilmoma wanne Alƙur'ani ya fi magana. An ce Alƙur'ani ya ambaci ilimi da mushtaqqat ɗinsa kimanin 750 da wani abu. To ka koma ka ga wasu ilmoma Alƙur'ani ya fi magana. To ba ina so in fifita maka wani ilimi akan wani ba ne. Wato shi tsarin fifita wani abu akan wani ba tsarin musulunci ba ne. Shi musulunci yana ba abu fifiko ne gwargwadon buƙata. Yasa za ka ji mutane, wannan sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce menene musulunci, sai ya ce ciyar da abinci. Lokacin hali ake ciki irin namu ɗin nan. To kawai shine musulunci. Wani lokaci a ce shine mafificin musulunci, a ce shine ma musulunci. Wani ya zo a ce musulunci, ya ce yin sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Sada zumunci ne da ƙarfafa dangantaka da ƙarfafa alaka ake so a lokacin. Ina fatan mun fahimta. Kaman a ibadu ne, za ga kowa sai ya zo sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi ibada, sai ya ce shine mafificin ibada, ba abin da ya fi shi. Sai wani ya zo kuma sai a bashi wani. Saboda kowa da yanayinsa da kuma yanayin wajen da lokacin. To shi karatu dole sai an ɗauke shi a haka, an kalli az-zuruf al-makaniyya wal zamaniyya wal shakhsiyya, zurufu sa'il. Ko kamar na Ibnu Abbas, ko sananniyar kissa na hal alal qatil min tauba. To da abin da ake nema da koyon uwa, ku gane wannan. Idan kuka gane wannan, to maganan ku ce kuna karatu ko sana'a dan rayuwa ta ƙare. Kowane karatu za ku yi, ku yi shi dan Allah. Kowanne ka je za ka karanta management, ka ɗauka ibada kake yi. Za ka karanta medicine, ka ɗauka ibada kake yi. Za ka yi muzawalan sana'anka. Ko sai na Umar ba ya gaya mana ba, da ya zo ya sami wani a masallaci yana ta ibada. Ya ce wa ke ciyar da kai? Ya ce ɗan uwana. Ya ce ɗan uwanka ya fi ka wajen Allah. Ɗan uwanka ya fi ka wajen Allah. Ko? Saboda mene? Saboda yana ba kowane abu haƙƙinsa, yana ba kasuwa haƙƙinsa, kuma shi yana kasuwa cikin rana yana nemowa, kai kana nan kana zaune kana ibada, yana ciyar da kai da abin da yake nemowa na halal. Mu mai da hankali akan wannan. Kowa ya yi komai da zai yi na halal A matsayin ibada, sannan kuma ya yi shi a matsayin shi sashi ne na ginin al'umma guda ɗaya, ita ce al'umman musulmi. Ina yawan faɗin wannan. Ya kamata duk wanda ya ji ni sau uku ya ji wannan misalin da zan faɗa yanzu. Cewa baka taɓa jin wata gaba a cikin jiki tana jayayya da wata gaba cewa ita tafi ba. Ko ka taɓa jin hannu na jayayya da ƙafa, ko ido na jayayya da kunni? Ka taɓa jin za a yi ji ido ya ce ma kunni ka bar ni yau in ji, kai ka gani, kai ka ɗan taɓa gani? Ko haƙora su ce wa hanci bar mu mu ɗan shaƙa? Ko ƙafa ya ce wa kunni ya ce wa hannu bar ni ɗauka? Amma da Allah ku tuna wa ake jingina wa aikin, don Allah ku tuna. Kai dai, kai, ko idon ka ya gani a ce ka gani, hannunka ya ɗauka a ce ka ɗauka, ƙafanka ya taka a ce ka taka, kunninka ya ji a ce ka ji. To haka ya kamata mu zama ga musulunci, ga ginin al'ummanmu, ga ginin al'ummanmu. Ba wai ka je kana ta kana ta tafakkuri da tadabburi da ta'ammulin fana'i da sauransu, kana ta ƙoƙarin tabbatar wa mutane fana'i a wasu ma'anona da za su yadda da san ranka. Zo kai fana'i cikin addinin musulunci, ka zama babu a cikin addinin musulunci, a cikin ginin al'ummar musulmi. Ko ba haka ba? Sai mu yadda kai fani ne. Amma ba kana can kana yaƙi wajen tabbatar da huzuzun nafsinka ba. Ana rigima da kai akan a jerin kujeru kaɗai, in aka saka a kujeran baya sai a yi tashi hankali, kila kai bar ƙara zuwa maulidin. Jerin kujeru kaɗai in aka jera, kai kiran sunan mutane a gaishe su, in aka kira ka a ƙarshe in ba a hankali zaka ce wani ya taɓa zuwa wajen wani taro. Babban shehi fa ana bin shi da zakirai da hadimai da menene. Da ya zo wajen taro, ni kuma na manta wallahi, ina bayarwa a addu'a, na ba mutum uku, ina ganin sun isa, ban ba shi ba, ya koma ya kira wani ya ce wai mene wa wani yake mun hasada. Babban shehi ba. Shi bai ɗauka in ɗan uwansa ya addu'a ya yi ba. Shi yasa yake mun wahala wallahi in na zo taro in gaida mutane ɗaiɗai. Ina tsoron kar in fara faɗin wani na biyu ya ce dan me. To muna buƙatar wuce wannan, mu daina wasa, gairu ba abin ba wasa ba ne wallahi, haƙa'iku ne. Mu daina wasa, mu daina wasa da addininmu. Wasan nan ya kawo mu inda muke yau. To ya isa haka nan, ya isa haka nan. Idan kuka ci gaba da wasa, raini ne ga, zan ƙarasar da magana daga wannan, raini ne ga sunan na Allah subhanahu wa ta'ala. Ka zo mata da, wai suna cewa banda gabi'i, banda wawa, ba wanda zai gwada irin kalan solution ɗaya yau, ya gwada shi gobe, ya gwada shi jibi, ya gwada shi wannan kalan solution ɗin sau 100, bai warware mashi matsala ba kuma yana ci gaba da gwada. Wannan wawa ne, gabi. To wasa ya kawo mu inda muke nan. Ko mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka karɓi tubanmu, Allah ka karɓi tubanmu. Addinin musulunci a garin Gusau, a ƙasan Zamfara, a ƙasan Najeriya ba shi da gatan da ya wuce ku. Shehin mu Maulana Sharif Ibrahim Salih Husaini radiyallahu anhu yana gaya mana cewa kullum ka riƙa ɗauka duk wani umurni na Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Alƙur'ani da kai kaɗai ake. Kai ne in kai abin zai yi, in baka yi ba abin zai lalace. In na ce duk umarni to haka dai hani kuma ba sai na maimaita ba a wajen almajiran usul ba. To ka ɗauka kai ne in kai a babin umarni to addini zai tsaya, in ba ka yi ba addini zai rauni. Sannan da Allah a manta da jayayya da tanafus da gaba da ƙiyayya tsakanin al'umman Annabi Muhammad. Duk abin da za ka yi na ta'alifin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ka yi shi. Duk Abinda kar a ganka wajen raba al'umman Annabi Muhammad, a ganka wajen haɗa su. Kar ka damu da suna da alƙab da me za a kira ka, duk ba su da ma'ana. Alƙab ne fariga a haƙiƙansu. Ina fatan mun fahimci wannan. Abin da ke da muhimmanci, shekaran jiya ɗan uwa suka kawo min wani littafi da na taɓa rubutawa da daɗewa, an buga ya ƙare, su ƙara bugawa, sai na almi'atul mubashsharuna bil janna, wato mutane 100 wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa albishir da aljanna. Abin da ya ja hankali na da wanda ya bani nutsa ina ta dubawa, shi ba zai gane ba, kuma ni ma a lokacin da na rubuta ban gane ba, yanzu ne kawai tunanin ya zo min. Sai na ga mutane da yawa, sai in ce rajulun radiyallahu anhu, rajulun radiyallahu anhu, sai in ɗan yi tarjaman sa, amma lam aqif alasmihi. Abin da ya ja hankali na, wai ji mazaji sun tafi wajen Allah da ayyukansu yardaddu, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam sun yi aiki da har tarihi ya dawwamar da aikin su, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya masu albishir da aljanna, amma ko sunan su ba mu sani ba, ko sunan su ba mu sani ba. Ji cikakken fana'i. Ko ana gane ni? Ji cikakken fana'i, ko sunan su ma ba a sani ba. Sun yi aikin sun gama, Allah ya karɓa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.